لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Asabar 20 ga watan Disamba shekara ta 2014, wanda ya daidai da 28 ga watan Safar shekara ta 1436. Za mu ɗora a kan wannan littafi na Imam al-Bukhari, al-Adab al-Mufrad. To kafin a karanta wannan babi, kamar yadda makon da ya wuce aka magana kan wancan hadisi da yake wa Ikrama zi sultanil muqsit, girmama shugaba adil, a makon da ya wuce. To nace akwai wasiƙar Hassan al-Basri wadda Ibnu Abd Rabbihi, wanda yake da wani littafi da ake cewa shi al-Iqd al-Farid, ya wasiƙar zan karanta, wasiƙar Hassan al-Basri wadda ya rubuta wa Umar bin Abdul Aziz a lokacin da Umar bin Abdul Aziz ya zama Amirul Mu'minin, halifa na musulmi. Ya kira waɗansu malamai a Sham, ya ce su ina so su gaya masa shi adali ne ko ba adali ba ne. Suka ce alhamdulillah ya ce adali. Suka zazzage shi, ya ce ku tashi ku ba ni wuri, ba ku gaya mun gaskiya ba. Ya rubuta wasiƙa zuwa wajen Hassan Basri akan yana so ya gaya masa waye shugaba adali. To ga abin da yake da shi. Yace kataba Umar ibn Abdul Aziz, Umar bin Abdul Aziz ya bazan yi sharhi wanda ba ya muku da kawai zan karanta wasiƙar ne. Yace kataba Umar bin Abdul Aziz radiyallahu anhu, Umar bin Abdul Aziz ya rubuta takarda lamma wuliya al-khilafata, lokacin da aka zaɓe shi ya zama halifan musulmi, ila al-Hasan bin Abi al-Hasan al-Basri, zuwa ga Hasan al-Basri, an yaktuba ilayhi bi sifatil imam al-adil, ina so yi masa bayanin sifar shugaba adali. Fakataba ilayhi al-Hasan rahimahullah, sai Hasan al-Basri ya rubuta masa wannan wasiƙar da makaranta. Yace ilam ya amiral mu'minin, ka sani amirul mu'minin, inna Allaha ja'ala al-imam al-adil, Allah ya sanya shugaba adali iwamu kullama ili, shine ke tayar da duk wani lankwasashi. An fahimta, shine wanda yake miƙar da duk wani lankwasashi. Wa da kullu ja'irin, kuma shi yake sa kowane ja'iri ya takaita daga abin da yake yi. Wasalaha kullu fasidin, kuma shi yake gyara kowace barna. Wa quwwata kullu da'ifin, kuma shine mai ƙarfin mai rauni. Wa nusrata kullu mazlumin, kuma shine mai taimakon wanda aka zalunta. Wa mafza'a kullu malhufin, duk wanda ya rasa yanda zai ba shi da makoma sai wajensa. Wal imam al adili, shugaba adili ya amiral mu'minin, karra'i, kaman mai kiwo ne, ashafiqu, mai tausasawa, ala iblihi, ga raƙuminsa, arraqiqu, mai taushin zuciya, allazi yartadu laha atyabul mar'a, wanda yake jin raƙumansa zuwa inda yafi daɗin kiwo. Wa yazudaha, yana kare raƙumansa min marati alhalakati, daga wajen kiwo na halaka. Wa yahmiha, ya kare dabbobinsa, min sibai, daga namun daji. Wa yaknifaha min azal har, ya kare su daga zafin rana, wal qarri, da kuma ƙura. Wal imam al adil ya amir al mu'minin, imam al adil ya amir al mu'minin, kal abil hafi, kamar uba ne wanda yake kulawa ala waladihi, akan ɗansa, yas'aluhum, yake yin ƙoƙari bakin ƙoƙarinsa dan ƴaƴansa, yayi sana'a, yayi leburanci, shi ke nufi dan ƴaƴansa. Wa yu'allimuhum, yana ilmantar da ƴaƴansa, kibaran, bayan sun girma, yaktasibu lahum fi hayatihi, lokacin da yake da rai yana yin komai saboda rayuwarsu. Wa yadkhira lahum ba'da mamatihi, kuma yana ajiye musu abin da za su rayu da shi bayan mutuwarsa. Wal imam al adil ya amir al mu'minin, shugaba adili ya amir al mu'minin, kal ummi, kamar uwa yake, ashafiqatu, wadda take mai tausasa, albarratu, mai tsananin kyautatawa, arrafiqatu, wadda take zama tare da wani jihada ɗanta.
Hamalatu kurhan, ta ɗauki cikinsa ba daɗi, wa wada'atu kurhan, ta haife shi ba daɗi, wa rabbatu, ta tarbiyyantar da shi ɗifilan tun yana yaro. Tusahiru bi saharin, ta ƙi bacci idan ya ƙi bacci, wa taskunu bi sukunihi, ta samu natsuwa in ya samu natsuwa. Tarda'ahu taratan, wani lokaci ta bashi nono ya sha, wa tufdimuhu ukra, wani lokacin ta bashi abinci ya ci, wa tafrahu bi afiyatihi, ta yi murna in ta gan shi lafiya lau, wa tada tamma bi shakayati, in ba shi da lafiya ta kasa nutsuwa. Wal Imam al adil ya amir al mu'minin, shugaba adili ya amir al mu'minin, wasil ya sama, kamar wanda aka bashi gadin maraya ne, wa khazin mataki ne, kamar wanda aka bashi dukiyar talakawa ne. Yurabbi sagirahum, yana kulawa da tarbiyyar ƙananan su, wa yamunu kabirahum, manya kuma ya kyautata musu rayuwarsu. Wal Imam al adil ya amir al mu'minin, shugaba adili ya amir al mu'minin, kal qalbi, kamar zuciya ne, bainal jawani, a cikin gaɓoɓi. Tuslihu al jawani, gaɓoɓi suna gyaruwa ne bisa lafiya da gyaruwar zuciya, wato su da gaɓoɓi suna lalacewa ne bisa fasadi da lalacewar zuciya. Wal Imam al adili, shugaba adili ya amir al mu'minin, huwa al qa'imu bayna Allah, shine wanda yake tsayawa tsakanin Allah wa bayna ibadihi, da halittarsa. Yasma'u kalam Allah, ji abin da Allah ya ce, wa yusmi'uhum, ya ji da su, wa yanzura ila Allah, ya dubi Allah, wa yarahum, ya dubi Allah, wa yarahum, su kuma ya dube su. Wa yanqadu ila Allah, yana komawa zuwa ga Allah, wa yaqudum, su ma ya su zuwa ga Allah. Fala takun ya amiral mu'minin fi ma mallakaka Allah, ya amiral mu'minin, kada ka zama cikin mulkin da Allah ya baka, ka zama ka abdin, kamar bawan da ayyuka malahu sayyidahu, mai gidansa ya bashi ajiya, wasu hafazahu malahu, ya bashi dukiyarsa ya kula da ita, wa iyalahu, da iyalinsa, fa baddada almala, ya ki tozartar da dukiyar, wa sharrajal iyali, iyalin kuma ya tarwatsa su, fa faqara ahluhu, ya mai da iyalinsa suka zama talakawa, wa farraqa malahu, ya rubuta dukiyar. Wa alam ya amiral mu'minin, ka sani ya amiral mu'minin, inna Allaha, Allah, anzala al-hudud, Allah ya saukar da dokoki, liyazdira biha al khaba'ith, dan a tsara tsawatar da mutane daga yin barna, wal fawashi, da yin alfasha. Fa kaifa idza ataha man yaliha, to idan ya zama wanda zai kare doka shi yake karya ta, ya kake zato? Wa inna Allaha, Allah, ja'ala al-qisasa hayatan li ibadihi, Allah ya sanya duk wanda ya laifi a hore shi, dan wannan ya zama shine rayuwa ga bayinsa. Fa kaifa idza qatalahum man yaqtasu lahum, wanda zai kare rayuwarsu idan ya zama shi ya zubar da rayuwarsu, ya kake tsammani? Wa zukur ya amiral mu'minin, ka tuna fa ya amiral mu'minin, al-maut, akwai mutuwa, kuma ba da huda, abin da zai biyo bayan ta, wa qillatu ashiyaka indahu, lokacin da ka mutu zaka gane ayyukan da kai ba su da yawa, wa ansaruka alaihi, waɗanda za su taimake ka a wannan rana ba za ka zan su da yawa ba. Fa tazawwallahu, kai shiri da guzuri don wannan rana, wali ma ba'dahu, don abin da zai biyo bayan mutuwa, min al-fazi al-akbar, akwai tashin hankali babba. Wa alam ya amiral mu'minin, ka sani ya amiral mu'minin, inna Allaha, Ubangiji, munazzilan ghayra manzilaka, Allah zai sauke ka a wani masauki banda wannan masaukin naka, allazi anta fi, wanda kake cikin sa yanzu. Ya dulu fihi irqaduka, kwanciyarka a wannan masaukin zaka daɗe a cikin ta, wa yufariquka akhba'uka, masoyanka za su nisance ka, yusallimu laka fi qari, shi da kansu za su jefa ka cikin wannan rami, faridan, kai kadai, wahidan, baka da abokin zama. Fa tazawwallahu, kai shiri saboda wannan rana. Ma ya sahibu, ka samu wanda zai zama abokin zaman ka a nan. Ubangiji yana cewa yawma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani. Wa dhkur ya amiral mu'minin, ka tuna fa ya amiral mu'minin, idza bu Isra ma fil quburi wa husila ma fi ijamatu wannan aya, fal asraru zahiratan, a ranar lahira da cikin kabari duk wani sirrin ka a fili zai fito. Wal kutabu, sana ko wanda suke rubuta abin da ka yi. Ubangiji na cewa la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Fal an ya amiral mu'minin, to a yanzu fa amiral mu'minin, wa anta fi mahallin, kana da cikakken dama, qabla hulul ajli, kafin ajalin ka ya zo, wa inqida'ul amri, tun kafin burin kai kare. La tahkum ya amiral mu'minin fi ibadillahi, kada ka yadda ka hukunta bayan Allah da hukumin jahili, da hukunci na jahilai. Wala tasluka bihim sabilal zalimin, kada ka ja mutane zuwa hanyar zalunci, hanyar azalimai.
Wala tusallil mutakabbirina al mustada'afina, kada ka ƙyale masu jin kai waɗanda ba su bin daidai, ka dora su akan masu launi. Fa innahum la yarqubuna fi mu'minin illa wala zimma, waɗanda suke masu jin kansu ba marasa tausayi, ba ruwansu da mumini ko kuma mutumin banza. Yace fatabu'a bi auzarika, dan haka idan ka ba su dama suka yi zalunci, kai ne zaka je ka ɗauki laifin, wa auzar ma'a auzarika, da kuma ka ɗauki laifin su suma. Wa tahammal asqalaka, zaka ɗauki nauyin da kai, wa asqalan ma asqalika, da kuma nauyin da waɗansu suka jawo saboda kai. Wala yaghurrannaka, kada ka rudu, allazina yatana'amuna bima fihi bi usika, kada ka ƙyale mutane su ji daɗin da kai a gobe za ka yi takaici. Wa ya kullu tayyiba, su ji daɗi su more fi duniyahum, a duniyarsu, bi izhabi tayyibatika, kai kuma kai hasarar naka jin daɗin fi akhiratika, a lahirarka. Wala tanzur ila qudratika yawm, kada yana kallon ƙarfinka a yau, walakin unzur ila qudratika gada, me ƙarfinka gobe kiyama. Wa anta mas'ul ma'surun, lokacin da za a tsare ka fi haba'ilin, cikin igiya, al-maut, ta mutuwa, wa mawqifin, kuma a tsayar da kai bayne da Allah, a gaban Allah, fi majma'in min al-mala'ikati, ga taron mala'iku, wan nabiyina, ga annabawa, wal mursalin, da manzanni. Yace wa qad ankal wujuhu lil hayyul qayyum, wa qad anat al wujuhu lil hayyul qayyum, ga Ubangiji yana kallon ka. Inni aya amirul mu'minin, to ni fa ya amirul mu'minin, wa in lam ablugh bi izzati, ko da wa'azina bai kai ma balagahu inda ya kamata ba na ulul nuhayin da mutanen kirki suke wa'azi, ko da wa'azina bai kai na mutanen kirki ba min qabl, wanda suka gabace mu, falan aluka shafaqatan, duk wata tausasawa ba rage maka ita ba, wa nasaha, da duk wata nasiha. Fa anzil kitabi alayka kamudawi habibahu, ka ajiye takardar nan tawa kamar yadda masoyi yake ba dan uwansa masoyinsa magani, yusqihi al-adwiyatul kariha, ya bashi magani mai ɗaci, lima yarjudahu fi zalika min afiya, dan abin da yake fata ne ya samu lafiya, wasiha da ingantacciyar rayuwa. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi. An fahimta, an ji to. Ai baka buƙatar shadi, kullum ka yaji abin da ya maka. To za mu tashi inda Imam Bukhari ya ce babun babi. Amma babu abin da ya kamata a sani shine ba za ka samu wani shugaba a zalimi 100% ba, sai dai a same shi zaluncin sa ya zama mai daidai da kirkinsa, ko kirkinsa ya zama daidai da zaluncinsa, ko zaluncin ya ɗan yawa ko kuma kirkin ya yawa. Ba zai yiwu a ce an samu azalimi 100% ba, wannan ba zai yiwu ba, domin da kake ganin bai kyauta maka ba ya kyauta wani, inda jiki gani ya kyauta maka kuma ɓata wani. Sai dai ya zama da cewa a auna zalunci ne da yawa ko kirkin ne da yawa kawai. To babu ya ce babu yabda'ul Kabiru bil kalam, idan aka zo za a yi magana, mutane suka zo za a gabatar da wani bayani, to babba ne zai magana. Idan ko shugabanni ne suka zo, to shugaban su ne zai magana. Idan mutane suka tawaga ta taho, shugaban tawagar ne shi zai magana, sai idan shugaban tawagar nan ya ba wani izini. Idan kuma aka zo su yi magana, to babba shi ne zai magana. Wasu al idan kuma tambaya ce ta taso, to shi babban shi ne zai tambaya, ne ya kaza, ne ya kaza. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن يحيى بن سعيد عن بشير بن يسار مولى الأنصار عن رافع بن خديج رضي الله عنه، wani na da cikin yaran gidan annabi kuma waɗanda suke annabi yana sa su aiki koyaushe, yana cikin makusantan gidan annabi. Wa Sahal bin Abi Khasma, da Sahal ibn Abi Khasma. Shi Sahal annabi ya bar duniya shekara 8, amma babansa yana da cikin manyan sahabbai. Cewa annahuma haddathana aw haddathahu, ko kuma dai su annahuma haddathana, ko duk su biyu sun ba mu labari, aw haddathahu, ko kuma su biyu sun ba shi labari cewa anna Abdullahi bin Sahal, Abdullahi ibn Sahal wa Muhaisatu bin Mas'ud, shi da Muhaisatu bin Mas'ud hata ya Khaybar, sun tafi Khaybar, saboda kun san musulmi Bayan an ci yaƙin Khaibar, gonakin Khaibar dai suka zama na musulmi, amma aka bar Yahuda su dinga nomawa, ana raba amfanin gona. Su musulmi ne da gona, Yahudawa da aikin gona, tunda su suka fi iya noma. To in aka noma sai a raba biyu, su musulmi da rabi, su Yahudawa da rabi, ko musulmi da 2/3, Yahuda da 1/3, amma aikin gona Yahuda ne za su yi. To su da haka sai waɗannan suka tafi domin su duba gonakinsu. Fatafarraqa fil nakhl, da suka shigo Khaibar kafin shiga gari sai suka ce mahaɗan mu nan wajen gari, a nan za mu haɗu. Kowa su biyu su uku suka tafi, suka shiga cikin gari a matsayin cewar amma in kowa ya gama abin da yake mu haɗu a nan. Kamar yadda kuka sani da mutanen ƙauye suka shigo birni za su yi mahaɗa a ƙofar gari, sannan daga nan kuma kowa ya shiga, in aka dawo kuma a zo a haɗu. Faƙutila Abdullahi bin Sahal, sai aka kashe Abdullahi bin Sahal, aka karya masa wuya, sannan kuma aka fasa masa kai. Dan uwansa ya zo same shi ga kansa a kare, wuyansa a kare, kuma gashi cikin jini. Fa ja Abdurrahman bin Sahal, sai shi Abdurrahman bin Sahal dan uwansa sai ya zo, wa Huwaisa da shi da Huwaisa, wa Muhayyisa da Muhayyisa ibn Mas'ud, dukkan su yayan Mas'ud ne. Bayan ya zo ya gaya musu ga abin da ya afku, ya ɗauko ɗan uwansa ya taho da shi gida. Ya zo gida kuma faɗi shi gashi gashi ya same shi, ya samu gawarsa a nan kaza kaza. To sai suka taho wajen Annabi domin a gaya masa abin da aka gani. Idan Nabi sallallahu alaihi wasallam suka zo da Annabi, fatakallamu fi amri sahibihi, za su yi magana game da abin da ya shafi ɗan uwansu da aka kashe. Fabada Abdurrahman, sai shi Abdurrahman tunda tare suka tafi su biyu, an gane ko, sai ya niyyar zai fara magana. Wa kana asgarul qawm, kuma shine ƙarami, shi yana so zai magana ne saboda da shi aka tafiya, an fahimta ko, kuma yana ganin shi ya san labarin, an gane. To sai shirin da shi zai fara yin magana a wurin. Fa qala lahu annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ce kabbirul kubra, ka girmama babba. Da aka shi babban ne zai magana, duk da cewa shi ƙaramin shi ya gani, to shi sai ya ba babban labari, ina zo shi babban shi kuma sai ya faɗa. An fahimta. Kamar yadda misali idan mutane suka je ko gaban gwamna ko gaban shugaban ƙasa ko gaban sarki, idan dai masu hankali ne, sai mutum ɗaya ne zai magana, sai wani dalili ya sa kuma, an fahimta. To za ka annabi ce kabbir al-kubra, girmama babba. Yau ka fara girmama babba, mana bar babba ya fara magana. Kale haya ce liya liyal kalamul akbar, ma'ana babba yayi magana, babba ne zai bayani. Haka kallamu fi amr sahibihim, da haka suka yi wa annabi bayanin al'amarin dan uwansu da aka ce. Faqala annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi ce atasayiquna qatilakum, kuna son haƙƙin dan uwanku da aka kashe? Aw qala sahibukum, mutumin ku da aka kashe kuna neman haƙƙinsa? In kuna neman haƙƙinsa to bi aymanin 50 minkum, sai kun yi alƙasama, ku rantse su 50. Idan aka samu laus gawa a wata unguwa ko a wani wuri wanda ake tuhumar mutanen da ake ganin kila suka kashe shi, ba a san kowa ba, su waɗanda ake tuhuma ko waɗanda aka ƙara nan za su rantse su 50. Ba mutum ɗaya ne zai rantse 50 ba, rantsuwa 50 ce, amma za a raba musu gwargwadon yadda ya kamata. An fahimta? Ya zama da cewa su rantse. Kama ka samu gawar wani mutum a wata unguwa da ake tuhumar mutanen unguwar za su iya kashe shi, ko aka same shi a wata ma'aikata kusa da wata wasu ma'aikatu da ake tuhumar mutanen ma'aikatan za su iya kashe shi, ko aka same shi a cikin wata ma'aikata da ake tsammanin mutanen ma'aikata za su iya kashe shi, to za su zo su rantse su 50 domin su cancanci haƙƙinsu ko su kare kansu.
Kamar misali idan ka zo mutum bayan ya mutu ba ka da wata shaida sahihiya, ka zo ka ce kana bin sa bashi, to za ka rantse su 50 sannan ya suka cancanci abin nan. Ya yake a shari'a ku ta zamani, a shari'a zamani na misali a waye gari a ce ana ce ina bin wannan bashi amma babu wani dalili sahihi kuma ya riga ya mutu. Ya kuli kar ba evidence, amma tunda ya zo shigo da kara ai dole a saurare shi, ba saurare shi ba. To in ya zama na ba evidence, amma kalla ko kuma kada ko ƙarya yi wa mamaci fa ko gaskiya ya faɗa.
Shi ne dalilin da ya sa ba za a yi komai ba, saboda kada a ba shi ba haƙƙin kuma a tura shi.
To ya za a yi kenan?
Ai abin da ya kamata dama dole sai an samu shaida na cewa mutum ga wani kisa.
In ba sami shaida ba.
Ai ba ka da wani.
Magana ba ke. To haka zo ka samu gawa fa a unguwa. To eh, autopsy. Ai ba autopsy. Ai ba na autopsy ba. Ba na autopsy ba. Sai dai yanzu shine abin da ake yin CSI ɗin nan, fim ɗin nan na America, CSI shine cewar zai amfani da technology ko a tabbatar na eh to eh shine wannan fim na CSI da NCIS, ai duk su ne rainan da suke ƙoƙarin su nuna wannan abin da ka faɗa. To Allah ya kiyaye. To annabi ya ce za ku rantse su 50 don ku cancanci haƙƙinku a game da ɗan uwanku da kuke tuhumar waɗannan Yahudawa kuka ce su suka kashe shi, to za ku rantse su 50 don ku tabbatar su suka kashe shi. Kaga ba sai ai saboda Yahudawa ba ne ai watsi da su, dole a tsida. Kalu suka ce ya Rasulullah, amrun lam narahu, mu da ba ma nan aka yi kisan nan ma kuma rantse su 50, mu dai tuhumar su muke yi su suka kashe shi, amma mu ba mu da hujja tunda ba a gaban ma kai ba a ce mu rantse kuma su 50. Qala annabi to shikenan, fa tubri'ukum yahud, su Yahudawa za su kuɓutar da kansu bi aymani 50 minhum, a cikin su a samu mutum 50 ko mutum ɗaya ko mutum 10, a raba musu rantsuwa 50 su rantse akan ba su suka kashe shi ba, shikenan zance ya ƙare. Kalu suka ce ya Rasulullah, qaumun kufar, waɗannan fa kafirai ne, a ce su rantse, suna ganin za su iya rantsewa kan ƙarya. Ɗabi'a ce da mun ci ɗan adam bambancin ra'ayi abin nan. Don haka fawadahum Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam min qibalihi, sai annabi ya biya diya. An fahimta damun wannan alƙali na shari'ar musulunci a irin wannan idan ya zama kamar yadda annabi yayi, tunda su musulmi suna da awar Yahuda da suka kashe musu ɗan uwa, Yahuda kuma suna cewa wasu suka yi ba, amma babu dalili. To da ka hukuma sai ta biya diya in yi su aka kashe rigima. To shine annabi ya biya wannan diya. Qala Sahal, Sahal ya ce fa ajratu naqatan min tilka al-ibl, waɗannan raƙuma da aka bayar ni ina yaro na riski wannan lokacin da aka ba da waɗannan raƙuma. Fa dakhaltu mirbadan lahu, har wata ran ma na shiga garken raƙuman da annabi ya bayar na diya. Farakadatni bi rijliha, ɗaya ta harbin da kafa. Kaga daka ina ɗan shekara ko 8 ko 10 wannan abu ya auku, da haka har ya haddace. Babu sai babu idza lam yatakallam al-kabir, idan aka zo an ce babba ne zai yi magana, to sai babban ya ƙi magana, ko saboda ya jahilci abu, ko saboda kunya, ko dan bai iya bayani ba, ko kuma dan yana jin tsoro, ko kuma dan ba shi da cikakken masaniya.
Amma kuma shi ya kamata ya magana, amma ba zai iya magana ba. Hal lil asgari an yi takallama, shin ƙarami zai yi magana a nan? Zai yi, tunda yanzu nan babban ba shi da damar da zai yi, to sai kuma shi ƙaramin yi a matsayin shi ne babban. Kamar misali lokacin da wasu lokuta kuma su mutane za su iya wakilta shi in ya fi su iya bayani, kamar lokacin da Umar bin Abdul Aziz ya zama amiral mu'minin, mutane sukan zo su irin a zo a kawo gaisuwar na a kawo shaffa a yi baya, sai suka ɗauko wani yaro ɗan shekara 14 suka ce shi ne zai magana. Shi Umar bin Abdulaziz bai sani ba. Sun zo sun zauna, aka ce to ga waɗannan wakilai ne daga Sham, daga abin nan Madina. Sai shi wannan yaro sai ya miƙe ɗan shekara 14 zai yi magana. Sai Umar bin Abdul Aziz ya ce, yaro ka zauna manya su yi magana. Sai ce ya amirul mu'minin, abin ba na shekaru ba ne, in ko da shekaru ne kai ma ba za ka zauna. Ka sani martabar mutum hankalinsa da harshen. Yace yaro ka yi magana daidai, amma waye sa ka ka wakilci waɗanda? Suka ce mu ne muka wakilta shi. Shi to me yasa? Suka ce jikan annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ke sai to bismillah ya bayani. Yace abin da ya kawo mu shine cewa wannan shugabanci da aka baka amana ce, sai aka murna da maka fatan alheri akan, muna fata za ka sauke wannan amana yadda ya kamata. Da ya gama shi ne kasan masu mulki ba sa rubo da kyauta. Shi kenan sai aka ce to shi an ba shi kaza, an ba shi. Sai ce ni na wani rabon a ƙara cikin na jama'ata. Ce ka cancanci su za ka yi magana. To in yanzu ne ɗan 14 ya zuwa ka ce Allah kiyaye. To حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى ابن سعيد عن عبيد الله قال حدثني نافع عن ابن عمر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أخبروني النبي أنا cikin sahabbai haka ana hira. Annabi qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce akhbiruni bi shajaratin, ku gaya mun wata bishiya, masaluha, misalin wannan bishiyar, masalul muslim, shine misalin musulmi, wata bishiya ce wannan. Tu'ti ukulaha kullu hinin bi idin rabbiha, duk lokacin amfanin ta in yayi kowa zai samu amfani cikakke. La tahutu warqaha, kuma ganyenta baya faɗuwa, yana busashi, sai dai ya ina danye, sai dai ya bushe, amma ganyenta baya faɗuwa, yana busashi a mafi yawan lokaci, bale yana danye. To wannan ya ce bishiya kaza, wannan ya ce bishiya kaza, wannan ya ce bishiya, kowa ya ta faɗa. Hawa ka fi nafsi an-nakhla, sai na ji a raina bishiyar nan bishiyar dabino ake nufi. Su kuma ga su suna Madina, ba wanda ya kallo bishiyar dabino, wanda yana ganin to ga shiga ta, sai suka ɗauka wata bishiya ce annabi yake so ya ga mutane a kan duniya. Fakaritu an atakallama, sai nake jin nauyin in yi magana wa samma, domin a cikin jama'ar da suke wajen nan Abubakar akwai Abubakar, wa Umar akwai Umar radiyallahu anhu. Falam ma lam yatakallama, tunda na ga su ba su kala ba, to ni kuma yaushe zan yi magana? Ga baban su bai ba, ga wanda yake ga wanda baban sa bai ba. To zaka ji mutane suke ta sa baki ce kaza ce kaza, shi sai ga tunda waɗannan ba su magana ba, shi ma ba zai ba. قال النبي صلى الله عليه وسلم في النبي هي النخلة بشير دبيني. فلما خرجت مع أبي، da muka taso da ni da babana muka taho gida, Qultu, sai nace da babana, ya abu, nace baba, wa ka fi nafsin nakhala, ni fa alaina na ji cewa dabino ne. Kala Umar ya ce ma mana aka an taqulaha, me yasa baka faɗa ba? Ai law kunta qulta, da a ce ka faɗa ka ce dabinan ne, kana ahabba ilayya, wannan shi zan fi soyuwa a kai aure na min kaza wa kaza, kan samu kaza, in samu kaza, in samu kaza, in samu kaza. Kala ya ce ma mana'ani illa lam araka, abin da yasa saboda ban ganka ba, wala Ababakar, ban ga Abubakar ba, takallama tuma kun yi magana fakari da zaka yi magana. To a nan Bukhari ba haka yi babun sa a cikin Sahih Bukhari, yayi babi ne akan fahimta. Fahimta me yasa Abdullahi dan Umar ya gane dabino annabi yake ne? Domin lokacin da wani mutum ne ya zo ya ce ya Rasulullahi, ga dabino na ya nuna, gashi a sa mun albarka kamar da suka saba yi. Annabi ya ɗauki dabino ya ci, ya ji zaki, sannan yi wannan magana. Sai aka ya fahimci dabino, dan ku sai ya ci dabino ya faɗa. An fahimta, fahimta auna wannan da wannan, an fahimta shine abin da ya kaza. Su kuma wasu malamai sai suka zo akan cewar shin ɗa ko yaro zai iya fifita wani a kansa ko ba zai iya ba? A al'amarin duniya sun yadda, a al'amarin duniya ɗa ya fifita babansa wannan yayi, amma a al'amarin lahira ɗa ba zai fifita babansa ba. Shehu Ɗan Fodiyo akan wannan yake da jumhurin malamai. Misali, yaro ya isa ya tsaya a sahun gaba, ya isa ya tsaya a sahun gaba, shekarunsa ya isa ya tsaya a sahun gaba, sai ya riga babansa zuwa masallaci ya zo na sahun gaba, babansa kuma ya zo a makare bai samu sahun gaba ba, zai tsaya sahu na biyu ko na uku. Ɗansa zai tashi ya bashi wannan wuri ya zauna, shi ya koma na biyu ko na uku, ko kuma zai bashi ba. Su jumhurin malamai suka ce aiki ne na lahira, kowa ne ma yake, ba fifita tsakanin uba da ɗa, sai ya zamansa, saboda shi ma nema yake yi, shi ma nema yake yi, ba fifitawa. Su kuwa su malamai suka ce a'a, sai ya tashi daga sahun gaban nan ya koma sahu na biyun nan ko na uku inda babansa yake, babansa ya dawo sahu na farko ya zauna. Haka wasu malamai suka ce cewar fifita uba akan mutum ya fifita babansa a kansa, amma al'amarin duniya to wannan babu laifi, domin can wata aya da Ubangiji ya ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, akan al'amarin duniya sun ba da matansu, sun ba da gonakinsu, sun ba da kuɗinsu, amma a al'amarin lahira ba za ka fifita wani a kanka ba. An fahimta a aikin da haka wasu su jumhurin malamai yake, amma wanda ba jumhur ba su suna ganin za ka iya fifita babanka a kai. Nan ana magana kan haƙƙi ne na uba. To babu babi taswidul akabir. Idan za ku shugabantar da wani mutum, sarki, hakimi, dagaci mai unguwa, shugaban ƙasa, gwamna, ciyaman, 'yan majalisa, ku shugabantar da manya. To Ibn Abbas yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce albarakatu fil akabir, shugabantar da manya Allah yana sa masa albarka. Kamar yadda zai hake roto babban wa uba, babban wa uba ne, shine Bahaushe ma yake cewa babban wa uba, haka hadisin yake, kamar yadda bai hake roto babban wa uba ne, haka bai hake roto. To shi Ibn Abbas ya roto Annabi ya ce albarka tana kan manya. Da haka idan mutane za su shugabantar da wasu mutane, ko da yake yanzu na cewa new bridge na bai wani ba da wani amfani yadda ya kamata ba, An fahimta ko da ake cewa ɗan shekara 18, wannan haka ne, amma sai idan akwai manya a saman. Cikin misali da malamai suke yi na cewar manya, dalili saboda Bahaushe yana cewa ma abinda babba ya gano daga zaune, yaro ko ya hauri ba zai gani ba, saboda akwai experience wanda shi ya fi ƙarfin ilimi, yau da gobe ce suke ba da shi. Sun yi misali da cewa lokacin da 'ya'yan wata sarauta da ɗan sarki da ɗan waziri da ɗan galadima da ɗan waɗannan sarautu, misali da za ka iya cewa su ne manya a cikin fada, suka ga cewa ya kamata su cire iyayensu daga, saboda sun tsufa, saboda suna tunani bai dace da lokaci ba, don haka ya kamata su cire su. Me hanyar cire su? Duk mu kashe su. Sai wani daga cikin yaran nan ya je ya gaya wa babansa, ya ce mun yi shawara akan ya kamata duk mu kashe ku saboda kun tsufa, ba ku da abubuwa, amma ni ba zan kashe ka ba. Ina ne inda zan ɓoye ka? Haka ya gaya masa. Da aka yi je haka ke to rami za a aka haƙa rami kamar irin ramin Vietnam, aka yi rami mai zurfi, aka rufe shi da kaba yadda ba zai zafi ba. Sai kai masa abinci, ya zo ci shi ya binne kashe babansa ma ya binne shi tun kafin kada ma wani ya gani, dan kada ma a zo a ce kaza kaza, a ɗauka ya ɓata. Kowa ya je kashe ubansa, har shi ɗan sarkin. Kowa ya kashe ubansa, suka zo suka ci gaba da sabon zubi. Sai wani bridge. Suka kama tafiya, suna tafiya, suna tafiya. Kun san idan aka yi juyin mulki a ko'ina, to wanda duk ya ci sai ya kashe ragowar ko ya ɗaure su. Stalin, Gaddafi, abin nan Nasir na Iraq, na Suriya, duka su labarin kaji kowa ya sani. Sai ya ya kamata ya kashe waɗannan saboda kada su zo su dinga ganin da su aka kafa gwamnati kafin nan haka suke. To sai ya ce to ina so za a yi min gini a wannan filin, kuma a tsakanin sama da ƙasa muke son ginin, wanda kuma duk ya kasa yi zan kashe shi. Kuma ku waɗannan ƴan majalisar nan ku ne waɗanda za ku sa za ku yi ginin nan. Eh, wanda ya je gaya baban sai ce kaji kaji abin da wani zo da shi, ce kada ka damu, ka ce a kwaɓa ƙasa. Ya zo ce ran sarki daɗe, ya kamata a kwaɓa ƙasa, a kai a sa mutanen gari su tara ƙasa, a jiƙa ta, a kwaɓa ta, a gama a kwaɓa ta, ya ce a bata ta jiƙu. Yace to da aka zo ubansa ya gaya masa da za a yi, ran da za a gini ya zo ya ɗebo curi guda, ya ce to ran sarki zan mu fara samun na'ura. Ai fara sa ai ne kawai ya ce to ubanka yana da rai. Yace ubanka yana da rai. Yaya za a yi maka yi wannan babanka yana da rai? Eh, ya ce ban kashe babana ba. Eh, ya ce to shi ke. Daga nan shi ma yana dama yayi ya haƙura. To da haka ba daidai ba ne mutane su dinga cewa ko America abin da yasa suke kaiwa inda ta kai, dubi Bush ƙarami, waɗanda suke tare da babansa su ne suka zo suka taya shi. Abin da yasa America take gagarar mutane saboda kullum tana tafiya da tsohuwar zuma. Lenin ba dai shi ne masu revolution ba, ya ce a cikin bayanin sai yake cewa babu wani aibu idan muka tafi da tsohuwar zuma. Yake babu laifi idan muka yi gini akan tsohon gini. Saka duk mai hankali ya yarda cewa ba zai yiwu a ce wai new bridge matasa kaɗai masu jini a jika su ne kawai waɗanda wai za su iya zuwa da canji ba.
Su ne dai suke da ƙwazo, suke da ƙarfi, suke da himma, yake kallon yanzu da kuma gaggawa. Amma dole sai da manya waɗanda za su dinga nuna musu hanya. Ta yaro ce take ba ta karko, yawa ba za ta yi ba. In kuna so ku koma ku ga bankuna a wajen shekara ta 1990 da suka zo suka ce sai wanda yake da digiri, a lokacin da 'yan sakandare wasu ma 'yan firamare ne sun je AGM, sun je GM, aka rushe su, aka ce waɗannan matasan masu digiri su ne. Tun daga nan aka so mu samun rigimar bankuna. An fahimta? Haka wajibi ne matasa su sani suna da gudunmuwa babba, kamar yadda Ibn Khaldun ya faɗa, su ne za su iya gina ƙasa, amma sai da jagorancin manya. An fahimta? Amma saboda lalacewa da mu muka kai ta musulmi a ƙarni na shida, ƙarni na biyar, ƙarni na bakwai, ƙarni na takwas, an ɗauko ɗan shekara 8 an ɗora shi akan halifancin musulmi, an ɗauko ɗan shekara 2 an naɗa shi halifa. Ina hankali a saboda tsabar son zuciya. Irin waɗannan abubuwa ne, saboda ba kuma babban matsala talakawa da ba su san darajar kuɗi ba su ma da kuɗin, su ne za su zama sun ci zaɓe. Don haka in sun je sai sun fara ƙoshi tukuna. An fahimta? To kuskure ne. حدثنا عمرو بن مرزوق قال حدثنا شعبة عن قتادة سمعت مطرفا عن حكيم بن قيس بن عاصم أن أباه إشي بابنsa قيس. Wannan Qais yana cikin ya musulunta, ya zo wajen Annabi shekara ta 9 bayan hijira, ya yi shekaru da yawa kafin ya mutu, ya yi shekara wajen 40 bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. An tambayi Ahnaf bin Qais cewa kai a ina ka samu hankali da basira da haƙuri da iya tafi da al'amura? Yace a wajen Qais bin As, a wajen sa na sami hikima da basira. Wayan suka karanta magana jari ta uku, a cikin magana jari ta uku babin sai bango ya tsage kadangare yake samu. Wani tsoho ya ba wa ‘ya'yansa sanduna guda 10, ya ce su karya, kowa ya kasa karyawa, sannan ba kowa ɗaya ya karya. Wannan mutumin ne asalin wannan labarin. Wannan Qais bin Asim ɗin shi ne wanda ya yi wannan. Ya zo mutuwa, yanzu wace sa za mu karanta yanzu. Da ya zo mutuwa ‘ya'yansa suka zo ya kira su, ya ce su je su kawo kowa ya zo da mashinsa. Suka zo da mashinan su guda 12 ko 11, ya ɗaure shi karya, sannan kai ma karya suka kasa. Yace to shi kenan kowannen ku kabara sai ka ba shi kare kare. Yace haka za ku yi kun rabu. Wannan labarin nan magana jari ta uku, labarin wannan musulmi. An fahimta? To wata rana yana zaune ya ɗaura abin da doki, abin da Laraba liman suka yi, sai ɗaura igiya a nan yi haka yadda ba zai faɗi ba, haka yake, haka ake sako shi. Sai in ka saka shi haka kawai sai kai haka, a kawai ka kai sai haka ko kuma kai haka. Sai na wannan halin sai aka zo da gawar ɗansa, ga ɗansa gawarsa, ga kuma ɗan ƙaninsa ko ɗan wansa shi ne ya kashe shi. An zo da shi a ɗaure, sai ne wa mutane bayani kan wani abu, amma wannan bai rikita shi daga abin da yake ba, sai da ya gama bayanin sa kaf. Sannan ya ce kuma ya aka yi haka? Aka ce wannan ɗan ƙanin ka ko ɗan wanka shi ya kashe wannan ɗan naka. Sai ya ce da ɗansa da ke kusa da shi, kwanci ɗaurin da ya kai wa ɗan uwanka. Ya kwanci.
Yace kaga kai yanzu ka jawo wa kanka abin zagi, ka zo ka rage ɗan uwanka a duniya, ka rage wa kanka dangi, ka girgiza zumunci, ka ɓata alaƙarka da waɗansu. Bai kamace ka haka ba. Yace da ɗansa, ka je ka ɗebi raƙuma guda kaza ka kai wa babar wannan yaron, domin ita ba a cikin mu na aure ta ba, diyar ɗanta da aka kashe. Sai kuma yi tafiyarka, kai kuma ka sai ka ɗan uwanka sai an jima. An fahimta? To yana magana ne, ana magana kan sabi wajen cewar baya yarda da ba za ka iya gigita shi ba, ba za ka ruɗa shi ba, kuma yana tafiya ne akan ƙa'ida da tsari. To bari ka ji shawarwarin da ya gaya wa ‘ya'yansa. Yace anna abahu awsa inda mautihi banihi, babansa Qais bin Asim yayi wa ‘ya'yansa wasiya da ya zo mutuwa, da ya ji alamar mutuwa. Mutane da yawa suna jin alamar mutuwa ba ruwan su da ita, har sai su mutu shikenan a banza a wafi ba su komai ba. Faqala ya ce ittaqullaha, ku ji bayan yayi musu wannan misali da na faɗa na wannan itace da suka kasa karyawa. Yace ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku yi abin da Allah yake so. Wa sawwadu akbarakum, babban ku ya zama shine shugaban ku, ku shugabantar da babban ku. Fa innal qauma, mutane, idza sawwadu akbarahum, idan suka shugabantar da babban su, khalifu abahum, su sun baban su yana nan. Idan uwa ya zama ne shine ya zama shugaba a gida, kamar uban yana nan shi. An fahimta? Wa idza sawwadu asgarahum, idan suka shugabantar da ƙaramin su, azra bihim zalika, wannan zai zubar da kimarsu da martabarsu fi akafa'ihim, a cikin mutanen da suke sa'annin su ko jama'ar su ko ƙasar su ko ina. Wa alaikum bil mali, ne muku umarni akan kuɗi, abin da mutane ba san su ba har yanzu. Kuɗi, kuɗi, ku daina wasa da su. Yawa, kuɗi, ku zage dantse, ku neme su, ku tara su, ku riƙe su, ku kiyaye su. Alƙur'ani ma Allah ya ce ki jahidu bi amwalikum wa anfusikum, bi amwalikum wa anfusikum. Babu wani abu da ba kuɗi ne zai taimake ka ba. Mutunci shine farko da addini, amma shi kansa ba zai zama lafiya ba in ba kuɗi. Ka ji kenan. Wato kuɗi muhimmin abu ne. Shi yasa da Ubangiji ta zuwa ƙarshen suratul Baqara akan kuɗi ya dinga bayanin har ya rufe, har ya rufe wajen ayoyi 50 na suratul Baqara na ƙarshe, kuɗi ne, akan kuɗi kenan. Ya za ka kashe su? Ya fara yadda ake kashe kuɗi, dan nan ne matsalar take. Sannan na biyu yadda ake ajiye su, na uku sannan yadda ake nemo su. Mutanen Greek su ne farkon tsarin economic, sun fara shi ne daga cikin gidajensu. Kuɗi yana da matuƙar muhimmanci, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka zo aka ce wa Anas addu'a, sai ce Allah ka ba shi dukiya mai yawa. Sa'ad bin Ubada yana cewa Allah ka ba ni kuɗi masu yawa, ƙananan kuɗi ba za su yi alheri ba, kai ba za su biya maka buƙata ba. Wanda duk yake da hankali a cikin ku, tunda duk kuna da hankali, amma duk wanda ya taɓa ganin kuɗi ya shiga rigimar ko ƴarka ma ka zo a jiki ba ka daina za ka yi, ko ɗanka, ko aka maka takardar waranci na cewar notice na haya, haka gane maganar kuɗi. Ko kuma ɗanka a koro shi daga makaranta, ko kuma babanka ko matarka ko ɗanka ko kai kanka ba kuɗin lafiya, a zo a ce sai an kai ka wata ƙasa ba kuɗin tikiti bare kuɗin magani, an za ka gane amfanin kuɗi haka. Ko kuma tsautsayi ya sa gidanka daman ya ruɓe, iska ta zo ta make shi, ka rasa inda za ka kwana, matarka tana gidan iyayenta, Kai kuma kana gidan abokinka, ayanka suna gidan abokansu, za ku haɗu. An fahimta? Haka kuɗi muhimman abu ne, muhimmin abu ne kuɗi, ba a wasa da su. Lalle ne mutum ya neme su, ya san su, ya kiyaye su, banda ruwa, amma dai lalle ne mutum ya riƙe. To shi ne ya ce da su wa alaikum bil mal, ne muku umarni da kuɗi, wasina'ahu, da tanadarsa, inda ku tanade shi, ku shirya shi, kamar yadda Ubangiji ce wasana'atuka li nafsi. Isna shine position, ka riƙe abu ka dinga jin naka ne. Lalle ne zama da cewa su zama suna da ƙwari. Fa innahu kuɗi man bahatu lil karim, suna ƙara hankali ga mai mutunci. Ko? Suna ƙara mai mutunci hankali, ba zai je ruɗe wajen neman, wajen wa zai ci bashi, wajen wa zai nemi taimako, wajen ya zai hana shi wannan. Zai ina domin baka da kuɗi ma hankalinka ma sai ya rabu biyu. Duk inda talaka yake da hankali, to akwai bayani akan. In ko ka ga ba a ga bayanin nan ba, to buƙata ba ta zo ba. Ran da buƙata ta zo sannan za a ga hankalinsa, domin ana gane hankalin mutum ne lokacin buƙata. Wa yastagna bihi an la'im, kuma yana kuɗi suna wadatar da mutum daga wajen mara mutunci. Ba za ka ga mara mutunci ka roƙe shi ba ko ka nemi taimakonsa. Ko banki ka je neman bashi sai an tura maka asiri, me za ka yi da kuɗin, ya za ka yi, sai an bi diddigin ka. Wa iyyakum mas'alatan nasi, ku kiyayi roƙon mutane. Fa innaha akhiru kasab rajul, shi take sana'a ta ƙarshe da mutum zai. Wato sai ka ita shi roƙo sai ka rasa komai zaka zo ka yi shi. To ita ce sana'a ta ƙarshe da mutum zai yi. Wa idza mitu, idan na mutu, fala tanuhu, kada ku mun kukan makokiya. Kun san Laraba idan mutum ya mutu ana zama a wani kwana 10, wani kwana 7, wani kwana 40, kuka kawai ake. A ɗiyo a kirawo dangi a zo a zauna, a yi a huta, a yi a huta, a yi a huta. Saboda wai kai ba shi yasa lokacin da Hamza aka kashe shi a Uhud, mutanen Madina suna yi wa ɗan uwansu kuka. Annabi shi Allah sarki Hamza shi ba shi da makoki ba. Shi ne wasu masu suka ce ya rasu da mu bari mu zo mu maka. Abin da ya sa annabi saboda Safiya yar Hamza ce uwa ɗaya uba ɗaya, babar Abdullahi bin babar Zubair bin Awwam ce. Ta ga an yi ƴaƴan waɗansu kuka, ita ga ɗanta kawai kamar an kashe shi an dawo an kashe gafiya. Annabi ce in banda kada Safiya ta ji ba daɗi a ranta, da ba za a binne Hamza ba, sai mu bar shi kawai tsuntsaye su cinye shi. A ran lahira a ce kowane tsuntsu ya zo in ya dawo a ce kawo abin da ka ci na Hamza, a tashe shi a kiyama. Yace amma Safiya ba za ta ji daɗi ba, ta ga na wulaƙanta mata ɗan uwanta. Su shi yasa annabi ya ce Allah sarki Hamza ba shi da masu kuka. Su shi ne waɗansu matan Madina suka gango suka ce mu kan ga mun za mu zo mu yi maka masa kuka. To irin wannan kukan yake nufi, amma kuka na hawaye na takaici na jin zafi wannan dole ne dan adam ya babansa ko matarsa ko ɗansa ko abokinsa ko amininsa ko wani masoyinsa. Yace to fa innahu la yunah ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, domin annabi da yayi wafati ba a yi masa irin wannan kukan ba. Su dan adam mutuntaka mutuntaka ce, bari kai. Wa idza mitu, idan na mutu, fadfanuni, ku binne ni bi ardin, a wurin da la tash'uru bi dafni Bakar bani Wa'il. Kada ku yadda ƴaƴan Bakar bin Wa'il su san inda aka binne ni.
Fa inni kuntu ugatu lahum fil jahiliya, domin a lokacin jahiliya ina afka musu bashi. Wato Banu Bakar da Banu Tagalib ƴaƴan mutum ɗaya ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Amma yau da gobe ta zo ta haifar da rigima a tsakaninsu. Barsusa wannan mata ta haifar da fitina. Ta zo Kulai ya ga ‘'yar baffansa kyakkyawar yarinya lafiyayya zai aura, tana son sa yana son ta. Ita kuma Barsusa tana zuwa ƙasar Yaman da kuma ƙasar Sham, tana ma'amala da sarakuna wajen tafiyar musu da kayan ado na mata da na maza. Sai ta ga wannan ƴar idan ta ɗauke ta ta kai wa sarkin Yaman ya aure ta, to na farko shine sarki kamar a America yanzu a cikin Larabawa, ga kuɗi ga ƙarfi ga iko. Ita kuma kasuwancinta da ɗaukakarta ya ɗaukaka. Kasan ɗan kasuwa sai da tsoron Allah, an fahimta. Da haka sai kawai ta je ta gaya masa cewa ga ina da wata ƴa baka. Shi kuma a lokacin ya ƙafe ta kawai iyo hawa kawai. Sai zai ce wannan yadda aka wannan zan ɗauka. Bayan da za a ba a yi za a ce da shi a'a ba. Aka mata biki ba shiri ta kai ta. Shi kuma Kulai babu wani ɗa kamar sa jarumi. Da aka ya ɗauki samari ya je kashe sarkin ya ɗauko ta. Sai ta kuma take jin haushin ya karya mata tsari. Kusan san da rigimar shi har ta zo ne ta sa ɗanyarta ya kashe Kulai. Shi kuma Ziru Salim ƙanin Kulai ya ce ba zai zauna ba sai ya kashe duk dangin gaba ɗayansu. Sai dai shekara 40 ana yaƙi ko 50, domin an haifi yaro ya girma ya shiga yaƙi. Shekara 40 aka yi ana yi ko 50. Lokacin da aka gama yaƙi, annabi ya zama annabi ko kuma ya kusa zama annabi. To wannan mutane shi wannan mutum da muke faɗa kai jarumi ne, irin mutum da kake da shi wannan gang. Wata rana wasu cikin musulmi suke cewa kashi wannan idan ma an yi sa'a irin zugo daɗin nan dan maganin sai ita, ya Rasulullahi, ko za ka min izini wannan da yake ganin cewar yanzu na musulunta ya zo yake so ya kawo ba daidai ba, don Allah ya mun abuwa in je in yi ɓarna ɗayan da ci gaba kawai. Annabi ya zance ya riga ya kare to wasu haka. To ina ganin cewa idan aka binne shi Banu Bakar suka san inda kabarin sa yake, me yawa su je su tono shi su masa ramuwar gayya tunda ya fi ƙarfin su. To shine yake kada ku bari Banu Bakar bin Wa'il su san inda aka binne ni, saboda ya kasance na afka musu ba shiri. To alhamdulillah.